Hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta ƙasa EFCC ta ayyana neman tsohon gwamnan jihar Kogi Yahaya Bello ruwa a jallo. Wannan na ƙunshi a cikin wani rubutu da hukumar ta wallafa a shafinta na Facebook a yau Alhamis. Hukumar EFCC ta ayyana Yahaya Bello a matsayin wanda take nema ruwa a jallo ne bisa zarginsa da aikata laifuka da ke da alaƙa da kuɗi waɗanda suka tasamma naira biliyan 80 da miliyan 200. A jiya ne dai aka rawaito jami'an hukumar ta EFCC sun yi wa gidan tsohon gwamnan ƙawanya kafin daga bisani gwamnan jihar mai ci na wato Usman Ododo ya ziyarce shi, inda aka tabbatar da cewa ya fice tare da shi daga gidan, abinda ya tirsasa wa jami'an na EFCC watsewa daga ƙawanyar da suka yi wa gidan tsohon gwamnan. To jam'iyyar PDP ta amince shugaban riƙo Iliya Umar Damagum ya ci gaba da shugabancin riƙo a matakin ƙasa har zuwa lokacin babban taron kwamitin zartarwar jam'iyyar na gaba, wanda ake sa ran gabatarwa nan da watanni 3 masu zuwa. Kafin wannan rana dai ɓangaren ɗan takarar shugaban ƙasa a zaɓen 2023 Atiku Abubakar na ganin cewar a sauke shi tare da zaɓar Gabriel Suswan a matsayin sabon shugaba. Wakilinmu Kabiru Bello Tukur na ɗauke da ƙarin bayani kan wannan dambarwa.
Wannan da yana nufin cewa tsohon gwamnan na Rivers kuma ministan Abuja na yanzu Nyesom Wike da wasu gungun gwamnoni sun samu nasara akan Atiku Abubakar, ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar a zaɓen 2023, wanda ya so a zaɓi tsohon gwamnan jihar Benue Gabriel Suswam a matsayin sabon shugaban jam'iyyar a wannan taro na yau. Sakataren jam'iyyar na ƙasa Debo Ologunagba ne ya bayyana haka a wata sanarwa da ya fitar, inda ya ce an ɗauki matakin ne domin tabbatar da haɗin kan 'ya'yan jam'iyyar PDP baki ɗaya. Sakataren ya ƙara da cewa shugabannin jam'iyyar sun amince da kafa wani kwamiti da zai sulhunta 'ya'yan jam'iyyar tare da tsawatarwa mambobin jam'iyyar da ke neman tada zaune tsaye. Hakan nan jam'iyyar ta amince da ɗage gyaran kundin tsarin mulkinta da aka shirya yi wannan lokaci. Za kuma a tabbatar an kammala zaɓen shugabannin jam'iyyar na jihohi da kuma ƙananan hukumomi tsakanin watan Yuni da kuma Agustan wannan shekara. An dai kai ruwa rana kafin samun matsaya kan shugabancin jam'iyyar, bayan da gwamnonin jam'iyyar suka turje kan cewa kwamitin zartaswa na jam'iyyar ne kaɗai yake da ikon yanke makomar shugabancin jam'iyyar. Tsohon shugaban jam'iyyar Uche Secondus ya roƙi shugabannin jam'iyyar da su yi duk mai yiwuwa domin ganin sun tsamo jam'iyyar daga halin da ta tsinci kanta, da ya ce bai kamata su damu da batun Nyesom Wike ba, kasancewar yana amfani da jam'iyyar ne kaɗai domin ya ci gaba da samun fada a wajen shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Cikin gwamnonin da suka halarci taron dai sun haɗa da gwamnan Rivers Siminalayi Fubara da na Adamawa Ahmadu Fintiri, sai gwamnan Akwa Ibom Umo Eno da na Bayelsa Douye Diri da kuma gwamnan Delta Sheriff Oborevwori da dai sauransu. Haka zalika tsaffin gwamnoni a jam'iyyar irin su tsohon gwamnan Sokoto Aminu Waziri Tambuwal da na Kaduna Ahmed Makarfi duk sun samu halartar wannan taro. Kabir Bello Tukur, Premier Radio.
To an gaida Kabir Bello Tukur. A kuma gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya ce cancanta ce ta sa ya naɗa ɗan gidan tsohon jagoran wato ko kuma jagoran jam'iyyar NNPP kuma tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa a zaɓen 2023 wato Mustapha Rabi'u Musa Kwankwaso a matsayin kwamishina. Gwamnan na Kano ya faɗi haka jim kaɗan bayan jagorantar rantsar da sabbin kwamishinoni guda huɗu, ciki har da Mustapha Rabi'u Musa Kwankwaso. Haka kuma gwamnan ya rantsar da sabbin masu bashi shawara da shugabannin hukumar zaɓe ta jiha. Da yake jawabi jim kaɗan bayan kwamishinonin sun sha rantsuwar kama aiki, gwamna Abba Kabir Yusuf ya buƙaci sabbin kwamishinonin da su yi aiki cikin gaskiya da riƙon amana.
Saboda haka muna kira gare ku a riƙe amana, a jajirce, a yi wa al'ummar jihar Kano aiki yadda ya kamata. Muna tabbatar muku da cewa za mu ba ku haɗin kai yadda ya kamata. Duk abin da za mu yi mu tabbatar kowannen ku ya samu nasara in Allah ya yarda za mu yi. Shi muka yi babu wanda a cikin ku ya zo ce mana dole sai mun ba shi mukami. Gani muka yi kun cancanta mu ba ku. Muka kuma yi la'akari da irin gudunmawa da kuka ba wa tafiyar, wanda a cikin miliyoyin magoya baya Allah ya nufa ku ne a wannan lokaci kuka zama waɗannan shugabanni.
Ɗaya daga cikin kwamishinonin da aka rantsar, Abdul Jabbar Garko, ya bayyana abubuwan da zai mai da hankali a kai.
Mu a gurinmu wannan ci gaba ne na dafa masa baya wajen ƙarasa mu cika alƙawarrukansa da cika manufofinsa da alƙawarruka da yawa jihar Kano. Kuma insha Allahu mai girma gwamna yana kan hanyar nasara. Za mu ci gaba da iya iyawarmu, za mu ƙara zage dantse da mu tabbatar cewa gwamnatin nan ta fita kunyar al'umma insha Allahu.
Wakilinmu na fadar gwamnatin Kano Suhaib Awal Gogorwa ya rawaito cewa Mustapha Rabi'u Musa Kwankwaso a rantsar da shi a matsayin kwamishinan matasa da wasanni, sai Adamu Aliyu Kibiya a matsayin kwamishinan kasuwanci da masana'antu, sai kuma Abdul Jabbar Garko a matsayin kwamishinan ƙasa da safayo, sai kuma Shehu Aliyu Yarmedi a matsayin kwamishinan ayyuka na musamman. To a kuma Majalisar Dokokin Jihar Kaduna ta ce ba za ta lamunci kalaman rashin ɗa'a daga wajen ɗaga tsohon gwamnan jihar Kaduna ba, Bello El Rufa'i, wanda shine ɗan majalisar tarayya mai wakiltar mazaɓar Kaduna ta Arewa, dangane da dambarwar da ake yi da ta shafi binciken gwamnatin mahaifinsa. A sanarwar da majalisar ta wallafa a shafinta na X da aka fi sani da Twitter a ranar Laraba, ta ce tun bayan da ta ƙaddamar da wani kwamiti da zai binciki al'amuran da suka shafi kashe kuɗaɗe da karɓar basuka daga shekarar 2015 zuwa 2023 a jihar Kaduna. Sai Bello El Rufa'i ya wallafa wasu kalamai a shafinsa na X waɗanda ke zama kamar na takalar faɗa. Sai dai sanarwar mai ɗauke da sa hannun Suraj Bammali, mai taimakawa shugaban majalisar kan harkokin sadarwa, ta ce duk da cewa tuni Bello El Rufa'i ya goge saƙonnin, sun kasance na raini ga kafatanin ɓangaren dokoki a majalisar, wato a jihar. Majalisar ta ci gaba da cewa jim kaɗan bayan kafa kwamitin da zai binciki harkokin kuɗi da rance da tallafi da aiwatar da ayyuka daga 2015 zuwa 2023 a jihar, Honorable Bello El Rufa'i ya wallafa saƙonnin biyu a shafinsa na Twitter waɗanda yanzu aka goge su, yana mai kira da a yi wato faɗa. Majalisar ta ce tuni saƙonnin suka watsu kamar wutar daji, inda suka jawo damuwa a tsakanin al'ummar jihar Kaduna. Rahotanni da ke shigowa na tabbatar da cewa shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Abdullahi Umar Ganduje, kuma tsohon gwamnan Kano, ya samu wani umarnin kotu da ya dakatar da umarnin da wata kotu ta bayar na dakatar da shi daga jam'iyyar APC. Ya samu umarnin ne daga babbar kotun tarayya da ke zamanta a jihar Kano, kamar yadda rahotanni suka tabbatar. A jiya ne aka samu labarin wata babbar kotu ta tabbatar da dakatar da wato dakatarwar da mazaɓar Ganduje ta yi wa tsohon gwamnan. Mai shari'a Abdullahi Liman ya umarci shugabannin mazaɓar Ganduje da ke a ƙaramar hukumar Dawakin Tofa kada su yi aiki da umarnin babbar kotun jihar na dakatar da shugaban jam'iyyar. Umarnin kotun tarayya na zuwa ne awanni 24 da babbar kotun jihar nan ta amince da buƙatar shugabannin mazaɓar ta dakatar da tsohon gwamnan jihar Kano kuma shugaban jam'iyyar APC na ƙasa, saboda gwamnatin jihar Kano na zarginsa da aikata ayyukan cin hanci da rashawa. Alƙalin ya hana duk waɗanda umarnin kotun jihar ya shafa bin wannan umarni har sai ya saurari ƙarar da Ganduje ya shigar gaban kotun ta neman a yi masa adalci a saurari ɓangarensa. Kotun ta kuma sanya ranar 30 ga watan Afrilu domin sauraron buƙatar ta shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje.